Ba zan yadda ba. Shaɗijan.
Me maka?
Da Allah malam ɗan renin hankali, ka matsa ka bani guri, na ruwanka da abin da ya mun, ka ji wannan fa da Allah.
Ai da Kabiru nake, ba da kai nake.
Kai, ka duba wannan gayan, wai cewa yake wai ni kamar ni dan baba, wai ni nake mar ƙarya.
Ya ce ba da kai, ba da kai nake.
A renin hankali, na kuma maka ƙaryan ma kenan.
Wai Allah, wai. Kai.
Ni ka kaga ɗan renin hankali, ka sa gayan nan ya gudu ko?
Tare, tare. Lafiya?
Lafiyar ki.
Ina za ki haka da taɓarya buzun buzun?
Ai wallahi, wallahi, yau mai raba ni da ɗan baba sai dai Allah.
Da hara tarbiyya irin ta gidanku bai kamata ki fito a haka ba. Kowa ya san cewa iyayenki dattawa ne. Kuma wannan ɗabi'a da kika fito da ita ɗabi'a ce ta gidan da babu tarbiyya a tattare da shi. Ki fito da taɓarya kina huci.
A raba ki san dan baba ba, duk garin nan ba wanda yake gani da mutunci ba kuma wanda yake girmamawa, me zai kai ki wajen sa kice zaki rigima da shi?
Ku yi haƙuri, ku yayyena ne. Amma yau mai raba ni da ɗan baba wallahi sai ta Allah.
Tashi ka je ka sanar da iyayenta idan aka wuce wannan fitinar.
Ai duk wannan dan wannan yarinyar bata san waye dan baba ba.
Gaskiya ne.
Dan haƙiƙa garan garzaya bayan.
Haba da hari, ko mu muka hana ɗaura sanwa a gidan ai da kika zo kya mana sallama ko dan addinin musulunci da ya zo mana da shi.
Ma haka na gani. Dan Allah, ku yi haƙuri. Baƙin ciki da ɓacin rai su suka sa na gaza ganin ku. Dan Allah, ko Allah zai sa in kun yi gaba ku yi kaciɓis da ɗan baba. Ku faɗa masa akwai wata guguwa wadda za ta taso za ta saisaita masa rayuwarsa daidai da ta 'yan zamani.
Ke ku bai haɗa ki faɗa da dukkanin halittar da ake neman tsari da ita?
Ke ɗahare, kin ku san me kike faɗa? To bari ki ji. Dukkan sunaye ana furta shi a zauna lafiya. Matukar in zaki faɗi sunan ɗan baba sai kin ce ƙanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a wannan karkara.
Kun ga ku dakata, ba haƙuri nake so ku bani ba, dan ba zai yi min asara wallahi ya wuce ba.
Taɓijan. To Allah ya kyauta.
Rigar nan guda biyu ce a duniya, da ta iskanci da ta arziki ma lima.
Malam Dauda, kai kaɗai ka tafi kana zancen iskanci da girman ka. Haba, me faru haka?
To yanzu yaron nan dan baba ya shiga har gida ita taka ni?
To ka ce an yi bi kenan. Ni ma nan fa haka yazo isa same ni ina karatu fa. Yaron nan izo wai saboda na hana shi sari dan wajen ka sallau. I kawo sara da adaban da Allah ya kiyaye mun sunkuya. Ba da ya rabon sa a cikin mu. Wallahi da yanzu ya illata ni.
Ya sari sallau din ka hana shi shine kai ma ci ma mutunci. To wallahi ba za mu bar wannan abu. Ai ni gwanda ka ƙyale ni in nuna masa ni zoman karkara ne.
A'a, an ka nuna maka kai zoman karkara ne ai sai a ji kunya. Ina kai ina faɗa da ɗan cikin ka. Tunda akwai na gaba da shi mu je mu samu hukuma mai gari mu gaya masa matsalan nan. Tunda dai dole shine maganin wannan bala'i.
To shikenan. Na yarda da wannan shawarar taka. Mu je wajen mai gari, amma wallahi idan ba mu ɗau wannan mataki ba to abu fa ya zo kanmu. Malima, dole ne mu ɗau wannan matakin.
Shikenan na gaya maka mai ranka ya mu je mu samu.
Kun zo da hayaniya, yanzu kun shiru kun ji mun ji. Ko? A cikin ku ina maganan hayaniyan da ake ta yi tuku.
Aka wani wa yake da shaida?
Ranka ya daɗe, duk fa abin da aka ce yaron nan zai aikata fa zai fa aikata fiye da haka. Domin nan zan zo in ce zo yi alwala ya shiga masallaci ya sallah, sai ce shi bai shirya sallah yanzu ba, a'a ita kan wani kauli da ba'adinsa.
Malam, kana kawo maganar masallaci ko sallah. A cikin ku kai yanzu ba haka ba nake son ji. Kwalli. Akwai tabbas a wurinka na cewa ka san wannan yaron abubuwan nan da yake yi haka ne?
Ƙwarai kuwa.
To abin da nake gani ya kamata duk kusantakan ku bai kai ga uban yaron ba. Zan tura a je a kira mani Alhaji ya zo da kanshi nan gurin. Fada.
Allah ya taimake ka. Yadda kake so haka za a yi.
Tuni zan tura a je a kira shi.
Allah ya taimake ka, yanzu shikenan wannan yaron dan baba duk abin da ya a garin nan ya ci banza, ba za a ɗauki mataki akan sa ba dan ai maganin gaba.
Na ce ka dakata tukun. Ni za ka bani za ka ga mana wani magana? Ka za ka kawo mana sarauta?
Allah ya zuciyarka.
Tuba miki.
Sakira.
Allah ya taimake ka.
Ya sauri wurin sabon gidan Alhaji. Yana nan wurin gini. Ka ce na ce ya zo nan gurin. Ku zo tare.
To an gama ranka ya daɗe.
Ka ce ana lalata zurfa mishi zagi.
To ranka ya daɗe.
Tashi maza.
An gama ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka.
A'a, waye izage shi? Ba zaki ba ne. Ranka ya daɗe.
Kai kuwa Alhaji zai zo nan gurin. Abinda kuka faɗa ku maimaita shi a nan gurin. Kowa ya ci.
Ke yawan yanayin nema, yawan yanayin samu, faɗuwar gaban ɗa namiji, asarar haihuwarsa, kurciyar dunduru nake, ba na gajiya da tarin munafukai. Ji ne an ce kina nema na, ne na ce ni barin neme ki da kaina. Na fi sha'awar gayyatar gwarzon ɗa namiji ba na mace irin ki ba. Na fahimci ke yarinya ce kina da ƙarancin shekaru. Wallahi da kin furta wani abu da sai na yi fata-fata da ke, sai na yi gunduwa gunduwa da ke, na yi kace-kace da ke, sala-sala zan yi da ke. Ko ke ki.
Ba ai na ga an yi taro a cikin kurkuku, me yake faruwa? Ai mai gari ne yake sallama. Mu je, mu je. Yawwa, salamu alaikum. Dan maza. Haba.
Za ka matsa ba?
Bismillah. Yawwa. Yalla bai.
Kana lafiya?
Ya gida.
Ya harkoki?
Lafiya lau.
Ya haƙuri da jama'a?
Alhamdulillah.
Wannan zaman da kai fada ne fa ba fa ƙofar gidanka ba.
nan Masallaci ne nan. Ko kwa nan gurin abu ne. Ha?
Gidanku ba manya ne kai?
Kai gidan ku da manya kai.
Wasu waye manyan ne?
Haba.
Ya kake mai gari haka?
Eh na ce da na yafi.
Sai ka mutu. Mai gari ne ga jama'a turko turko.
An yi cirko cirko. Za ka goga an yi cirko cirko. Mutane a nan gurin sun taru, wannan duk taron da kaga an yi a saboda kai ne, kuma ko da kai saboda ɗanka.
Ye? To me ya faru?
Ni ko na leƙa na gani idan ba a son ɗan mutum to abin hannun shi ba zai a guje shi. To amma kuma na duba na gani wannan lamari ga abin da ya zama. Ba abin da ba su faɗa ba, wannan ya ce kuɗi bashi da kake bayawa da ruwa, wannan ya ce me, na ce ai taimako ne. Wanda zai je karɓi bashi da ruwa ai dai shi ya kai karɓa ku.
To me ya faru?
Dama magana ɗanka ce ɗan baba. Abubuwan da yake a garin nan yayi mana yawa.